DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana.
Bambanci ba ne.
To masoyanmu, daga ji kun san lokaci yayi, Allah ya kawo mu da babban baƙonmu, jaruminmu, kun san shi, kun san waye shi a masana'antar Kannywood. Aka ce waƙa a bakin mai shi mai ita dai ina mantuwa tafi daɗi. Assalamu alaikum, babban baƙonmu.
Amin wa alaika assalam.
Da farko dai masoyanka, masu kallonka, masu sauraronka suna so ka gabatar musu da sunanka.
Sunana Baba Labaran shine sunana.
Sunanka Baba Labaran. To shi kuma shirin Daɗin Kowa a me ka fito, me ya kai a cikin shirin Daɗin Kowa?
Na da ɗan kaɗai.
To ina kallon fina-finanka da dama a industry, to a harkar fim wane abubuwa kake yi ne?
A harkar fim ina fitowa a uba, ko in fito a ƙanin uba, ko in fito a kaka, ko in fito a wan uba, duk ina fitowa.
Duk kai kaɗai kenan?
Insha Allahu.
Komai da ruwanka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne baba.
Eh.
To yanzu a industry iya acting kawai kake yi ko kuma a'a, ka san wasu suna yin make up, rubutu, waye da waye dai, ga sunan abubuwa da ake yi. To kai iya acting kawai kake yi?
Ni iyakaci na acting. Acting ɗin kuma da nake, ina yin acting ƙwaya biyu. Ina yin na sentimental, wato ina yin kuma na comedy.
Komai da ruwanka nan ma.
Kowanne idan ka taɓa ni zan ɗan yi iyakacin gwargwadon iyawata.
To akwai wani fim da na gani da kai da mai sana'a ne, ina ga ko zagi ake a wannan fim ɗin. To wai shi marubucin a rubuce ya zo da wannan fim ɗin ya ce za a yi wannan zagin, ko kuwa a'a ra'ayinsa ne shi ɗaya actor ɗin ya yi wannan zagin?
Eh, ni dai a fuskanta ta, wato shi ma suɓutar baki ce. A lokacin nan yana ganin cewa kamar yana yi ne da sa'ansa. Amma kuma shi kansa ba a san ransa ne yayi wannan kalmar ta wannan alfasha ɗin ba. Kawai suɓutar baki ce ta zo da kuma yanayi da yake ganin cewar kamar suna ɗan bugawa ne da shi da sa'ansa. Suna ɗan wannan shaftar tsakanin shi da sa'ansa. Shi ne kuma wannan suɓutar bakin ta zo masa yayi wannan abun. Amma ba a san ransa ba ne a fuskanta ta.
To kai yayin da yayi wannan zagin ya ka ji a ranka?
Eh to ai abu ne wanda ya zamanto cewa sha'ani ne na aiki kuma na wasa ko kuma na faɗakarwa. Amman ni ban ɗauka cewar wani abu wanda ya zamanto cewar zan ɓata rai a kansa ba ko kuma in nuna rashin jin daɗi ba. Tunda na san cewa ɗan adam ajizi ne.
Gaskiya ne.
Zai iya yin abun nan ba a san ransa ba. Kuma idan abun kamar yadda na kawo ma misali baya, zai zamanto cewa hakan ce za ta faru ɗin, sai ya zamanto cewa shi isa ake cewa akasarin mu musulmi wanda muka tashi a cikin tarbiyya, wanda shi ma ɗin a cikin tarbiyyar nan ya tashi. Tunda in ka je ƙofar gidansu za ka ga cewar ana karatun Alƙur'ani wannan kalma ba kamar yadda kake tambaya ta akai. Sai dai idan ya zamanto cewar ka san yawanci shi yasa ake ƙoƙarin kada ka saba da yin alfasha daga bakinka. Saboda za ka iya faɗawa wani wanda ya zamanto cewa kake jin nauyinsa, amma ba a san ranka ba. Ka gani, ake buƙatar ya zamanto cewar kalmarka ta zamanto cewa ta kalma ce ka saba da ita mai kyau ta ɗa'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda duk wani wanda ya zamanto cewa wani abu ya faru a gare ka da kai da shi, ba za ka taɓa faɗan wasu kalma wanda ya zamanto cewar ta ɓatanci ga wannan wanda yake gaba da kai ɗin nan ba.
Gaskiya ne baba.
Eh.
To baba, yanzu kafin ka fara shirin Daɗin Kowa, ka fara yin normal Hausa fim ne ko kuwa sai da kai Daɗin Kowa sannan ka zo kai Hausa fim?
Ai.
Ni tun kafin ma a kafa gidan TV ɗin nake yin harkar drama na wasan Hausa. Saboda haka har ta kai mizanin kuma na zo na samu kaina a cikin harkar drama ɗin Daɗin Kowa.
Eh. Ya ka ji a lokacin da aka kira ka aka ce ma ga script, ya ka ji a ranka?
Abin da na ji, farin ciki na ji, kuma na ji daɗi a dangane da cewar gashi an ɗauke ni kuma an bani wani matsayi a ciki. Sai na ji daɗi, kuma sai na ga cewar ba abin da zan yaba da shi daraktan da ya samo min wannan harka illa in shi masa nake ci masa albarka, nake wa kuma iyayensa addu'a, nake wa bayansa addu'a, da kuma sauran ma'aikata 'yan uwansa na gaba ɗayan ma'aikatan Arewa TV. Ina yi musu albarka, ina shi musu albarka, kuma ina musu fatan ci gaba na gari, kuma ina fatan Allah ya ƙara musu ɗaukaka, kuma gidan ma ina mai addu'a Allah ya ƙara masa ɗaukaka, tare kuma da mu kanmu artist ɗin gidan duk mana ina yi musu addu'a.
To mu da maganar mu ta baya. Wai mutane suna ta raɗe raɗin cewa wai 'yan fim 'yan iska ne, mazansu da matansu. Duk wacce ka gani a fim 'yar iska ce, wai ya gaskiya al'amarin yake?
Ai ka san ita hassada tun daga zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam ake yin ta, kuma saboda haka ba wani wanda ya isa ya ce ya hana hassada, tunda fiyayyen halitta ma an yi masa.
alaihi wasallam Gaskiya ne.
Kuma ba irin abun da ba a nuna masa ba na hassada ba. To mu wane mu a ce wai ba za mu sami mahassada ba? Wajibi ne mu samu mahassada. Kuma duk irin abubuwan da ka sani cewar mu sunanmu ma dankali ne shakushe, ana son mu ana kushe mu, muna abubuwa wanda ya zamanto cewar idan muka zo wajen aikinmu, saboda muna tsarkake harkar tamu, kuma muna zamanto cewar mutane masu ɗa'a, masu biyayya, wanda a cikin al'amarin sana'ar nan tamu muna da makaranta hafizan Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
A cikin masana'ar nan tamu muna da wato shehunnai, kuma akwai wanda suke da su nahawu, su fiƙihu da sauran dai littattafai. Kuma sannan a cikinmu akwai wanda ya zamanto cewar malamai ne na addini a cikinmu. Akwai kuma malamai na ilimin zamani a cikinmu.
Gaskiya ne.
Akwai kuma ma'aikatan post, wato akwai 'yan sanda, akwai immigration, akwai custom, akwai soja, akwai dai dukkan sauran ayyuka na gwamnati akwai su a cikinmu. Kuma akwai mahauta, akwai kuma wanda ya zamanto cewar 'yan kasuwa, duk dai kasuwanci iri-iri akwai su a cikinmu. Kuma duk inda muka je muna tsayawa mu ga mun dage.
Da masu sai da motoci.
A cikinmu.
Gaskiya ne, na ga Komai kowa fa da ruwanku.
Akwai su. Komai da ruwanmu ne ai, kuma mu gama gari ne, ko ina ka taɓa mu muna nan. Amma harka ta dangane da cewar a dinga zargin mu da irin abubuwa iri-iri, a ce mana mu mazinata ne, a ce mu 'yan luwaɗi ne, a ce mana mu ɓarayi ne, a ce mana mu 'yan iska ne, ba duk irin kalmar da ba a gaya mana. Amma idan ka kama mutum ka ce ya kawo maka hujja da dalili wacce ya zamanto cewa ya taɓa kama wani da wata ido da ido, kuma ya kirawo shaidun da Ubangiji wata ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa, ya ce ka kawo shaidu ukun nan, shaidu ukun nan idan ya zamanto cewa ɗaya bai gani ba, kaga ya rushe.
Babu. Gaskiya ne.
Saboda haka in ku an gani ɗin, tabbas shine ya zamanto hukunci ya hau kan wannan mazinaci da mazinaciya.
Gaskiya ne baba.
To sai dai a faɗa a baka.
Ba a ji ba, ba a gani ba, ƙazafi fa kenan.
Eh, ka gane kenan.
Na gane. Baba.
Saboda haka duk irin wani sharrin mai sharri idan zai yi, Allah ya shirye shi, idan kuma ba zai shiryu ba,
Allah ka tarwatsa shi.
Ya a Allah dai, Allah shi ya san yadda zai yi da shi.
To yanzu baba, za ka nuna wa masu kallon mu yadda kake acting naka.
Makarantar su ba inda yake zuwa yake laɓewa.